Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyon, insha Allahu, zan yi magana akan wani ɓoyayyen sirri, ko in ce wani abu a wayar Android wanda ba kowa ne ya san amfaninsa ba. Kamar dai yadda kuka sani, wayar Android waya ce wacce take aka yi ta da tsare-tsare, kuma take da manyan abubuwa, sannan waya ce da take da faɗi wanda wasu abubuwa ma da suke cikinta har sai ka gama yanka da waya ba tare da ka san amfanin wannan ba. Idan ba ku manta ba, a baya can na ce zan na zaƙulowa ire-iren wasu abubuwa wanda suke kan wayar Android, na bayani akan su da kuma amfanin su. To a yau ma ga mu tafe da bayani akan wani abu da a wayar Android wanda yana kan kusan kowace waya, wanda ake kiransa da bike mode. Wannan wani feature ne da yake kan wayar Android wanda kusan waya in har ta kai daga version 7, ko in ce daga version 8 abin da ya sama, takan zuwa da irin wannan abun, wato bike mode, wanda idan kuka duba, misali kuka janyo notification na saman wayar ku nan kenan, idan kuka duba irin cikin wannan abubuwa, idan kun duba akwai bike mode, wanda wannan wanda nake taɓa nan shine bike mode, wanda kusan yawancin waya in dai har ta kai daga version 8 abin da ya sama, so daga version 7 ma abin da ya sama zuwa 8, 9, 10, 11, duk suna zuwa da wannan bike mode ɗin. So idan kuma ba ku gan shi a nan ba, so akwai sauran wasu feature wanda suke ƙasa amma ba ku fito da su nan ba ne, shi yasa ba ku gani ba. Saboda haka idan ka ja wayarka nan baka gan shi ba, to sai ka taɓa alama ta nan. Ya danganta da yanayin da ka ga alamar, amma dai alamar ita ce mai kaman biro haka. So sai ka danna, da ka danna sai ka yo ƙasa, za ka iya ganin sa a nan. Idan baya cikin nan, to yana nan, sai ka fito da shi nan. Idan ka fito da shi nan, shine za ka samu damar ganin sa a koda yaushe da ka janyo saman nan. To wannan shine bike mode. Amfanin wannan shine idan misali kana tafiya a abin hawa, ko a mashin ko a keke ko a mota, to yana da kyau ka sa wannan bike mode ɗin. Amfaninsa shine idan kana tafiya ka sanya, to kira ba zai shigo ba. Dukkanin wani kira da za a ma, to zai katsar da kiran. Kuma idan ya katsar da kiran, zai aika wa wannan wanda ya kira kan saƙo kan cewa kana abin hawa ne, da haka ba ka samu damar ɗaga kiran ba, amma za ka kira shi daga baya. To shine amfanin wannan bike mode ɗin. A yanzu haka idan ina son kunna shi, kawai za ka taɓa kansa ne kamar haka. Da ka taɓa, zai kawo maka rubutu a nan, wanda idan kuka karanta wannan rubutun da yake kawowa, shine za ka ji abin da ya ce ma zai tsayar da kowane kiran da zai shigo yayin da ka kunna shi. Sannan kuma zai kashe kansa, ko in ce zai kunna kansa ne, ba zai kashe kansa bayan awa 2. Zai kashe kansa, zai fita kenan. Kun ga duk inda aka je mai biya awa 2 ta yiwu har ka je, to zai kashe kansa ne. Ko da ma ka manta, kuma idan aka yi awa 2, to zai kashe kansa. So idan ka yi gaba, za ka ga nan abin da suka ce ma zai tura saƙo ga wanda ya katsar ga kiran da ya katsar, zai tura saƙo kenan. Da ka katsar da kiran, to zai tura wa wancan saƙo. So da ka danna nan inda aka rubuta agree and continue, so sai kana dannawa shi kenan, haka ka kunna shi. To yanzu haka da a ce za a kira ni, ana kira na, to direct za ka ga kiran, ba za ka ga kiran ya shigo ba har sai ka fitar sannan ka ga shigowar kiran. Amma shi wancan wanda ya kira ka zai ga an ce kana kan abin hawa, amma ya jira za ka kira shi daga baya. Akwai wani saƙo da na yi amfani da shi domin na nuna muku. Wato kamar yadda kuke gani, wannan shine saƙon da yake turowa idan ka yi. Gashi nan haka, misali ina kan abin hawa ko ina yin tuƙi, zan kira ka daga baya. Abin da saƙon yake nufi kenan. To da ka yi haka, wannan saƙon zai tura. To wannan shine amfanin wannan bike mode ɗin nan akan waya, wanda kusan yawancin wayoyi na san kuna ganin wannan abun, amma sai dai kuma wasu ba su san amfaninsa ba. To wannan shine amfaninsa. Kun ga yana da amfani sosai, musamman idan kana abin hawa, kana kan tafiya, to ba dama kira ya shigo har sai daga baya. Sannan kuma wani abin daɗin shine sai ya faɗa wanda ya kira kan cewa ba wai ƙin ɗaga kai ba, kana yin tuƙi ne ko kana kan abin hawa, amma daga baya za ka kira shi. To shine amfaninsa. Sai dai kuma wani lokacin ya danganta dai da layin, wani network ɗin suna bari saƙon yana tafiya automatically a kyauta, wasu kuma sai suna ɗaukan kuɗi haka ko duk wata ne dai, ya danganta dai da yanayin sim ɗin. Amma mafi akasari ba su fiye ma ɗaukan ba. To wannan shine amfanin wannan feature da take kan yawancin wayoyin Android, bike mode kenan. To da fatan an fahimci wannan bidiyo, kuma da fatan an ji daɗinsa. Saboda haka za mu ci gaba da kawowa ire-iren waɗannan abubuwan da suke cikin Android, wanda suke cikinta, wanda wasu suna da amfani sosai amma kuma ba mu san amfanin nasu ba. To Kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo sannan ku yi share. Na gode.